Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, ga saƙon babban malaminmu kuma babanmu Sheikh a Saminaka game da wannan abin da ya faru a Sokoto. Da Allah ya ba da lokaci a saurara, akwai fa'ida sosai cikin wannan jawabi da ya da kuma wato gargaɗi da yawa ɗalibai da kuma su kansu 'yan ɗariƙa da suka ɗau wannan ɗanyen hukunci a hannunsu. Ko shakka babu ba a kyauta ba. Dan Allah a saurari wannan abin da a ji abin da ya wakana a cikin wannan jawabi nasa game da wannan kadiya da ya faru a wato ainihin a Sokoto. Allah ta'ala muke roƙo ya ƙara tsare mu da maimaituwan irin wannan labari mara daɗi, mara kuma wato ainihin jin natsuwa cikin abubuwa wanda yake wakana yau da kullum. Da Allah a saurari jawabin babban malaminmu Sheikh Saminaka wanda yake zaune a garin wato ainihin Sokoto. Allah ya ƙara masa lafiya.
Sun ka zo sun kai ɓatanci, ku bar ɗauka abin nan hukunci da hannuwanku. In dai har za ku karantar ne ku ce sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ballantana yin huɗuba da ba da caji kala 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 da sauransu. Eh, to ai ko an kai kotu ba ta yin adalci ba, sai iyaka abubuwan da ake yi ba su yi muku ba, kuma kun yi haƙuri. Kai ma ba ka zagi annabin ba, tunda ka kawo abin da ya hina shi falala. Ai ba cin mutunci kamar irin annabi da shugaban halitta, Allah ya bashi littafi wanda shine ya ce bai ban wasu abubuwa guda biyu ba kamar su, ya ba abubuwa guda biyu, su ne Alkur'ani da hadithi. Kawai an samu wani lokaci ka zo ka ce ka samu abin da ya yi Alkur'ani da hadisi falala, ai ka ci mutunci annabi. Ai Debora tana da sauƙi bisa gare ka. Wannan Debora Sokoto tana da sauƙi bisa gare ka, amma ba ka ganewa. Kai kana nan kana cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai kai ce, amma baka bari mutane sun ka gane ba. Sai ka zo kana ta ƙoƙari don nassoshin da ake kawo wani Alkur'ani ba wani abu ke so ke sa a kawo su ba sai don a ci mutuncin manzon Allah. Yanzu nassoshin Alkur'ani da ke nuna girman Allah su ne ke sa a ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, in ba rashin ladabin ka ba. Maimakon kai ƙoƙari ka gane nassin ta gehen ka ne yake. A'a, eh, ko ka ji malamin Izala ko malamin Salafiya ya jawo aya ya ce kaza kaza, ba wani abu yake ne ba, mutuncin manzo Allah yake son ya rage. Nabi abin da ayar ta ce shi Allah ya saukar da shi ne ba don cin mutuncin manzo Allah ba, don tabbatar da haƙƙin Allah ne subhanahu wata'ala ayoyin suka sauka. Don haka dubarun da kake son ka yi, wannan falsafa ba za ta shiga ba, ba za ta shiga ba, saboda baka da gaskiya. Baka tashi amfani da Alƙur'ani da hadisi ba sai da ka aza bid'a ka gyara ta, sannan ka kira ayoyi da hadisai cewa su zo su tabbatar ma da abin da ka kawo. Wannan ba yayi. Dan haka kira ga malamai, ya ku malamai, ku sani ba aikin ku ba ne wato karantar da mutane ɗaukar doka da hannu ba ya da kyau. Jiya Sakkwato akwai wani bawan Allah muwahhid mai kaɗaita Allah sosai, kamar yadda labarin ke yawo na cewa an kashe shi ne saboda wani mai bara ko kuma wani tattaunawa da ake yi, mutum ya ce a bani don annabi. Tunda ka san mutanen mu yan su ce ku ba mu na annabi, dama ba ma na annabi ake cewa ba, sai ka bani dan Tijjani. Ce kawa Allah ka bani ka kiya, kawa manzon Allah ka kiya, kawa Shehu Tijjani, sai ya ce ya kai ni bango ya gama da sai ya ɗauka sai ya ba su kai nisa. Eh, don Shehu da Bello, don rawanin Shehu, don kabarin kakana, don an yi dai. Ai Shehu da Bello kayan ba haka ba, duk abin da ya faru Shehu da Bello, Shehu da Bello, ba don da Allah ya sa Shehu Usman ibn Fodiyo, Allah ya rahamshe shi, ibn Fodiyo Allah ya rahamshe shi, ya kai matuƙa wajen koyar da mutanen shi wato tauhidi ba, to da yanzu matsalar da ke faruwa, da yanzu an saman mai nashi salati a ce gashi. Eh, ai wani ya ga manzon Allah, Har ya bashi kaza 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 kaza. Shi ma nan sai an yi ta tumulli, dole sai ka yarda wani ya ga manzon Allah kuma ya bashi kaza, kuma ya kazatan lama nama, kuma ya Allah na iya tayar da wanda ya mutu. Eh, ai Annabi Isa ma ya rayar da wasu. Eh, kuma Allah subhanahu wata'ala ya kashe mutanen Annabi Musa da sun ka ce arina Allah jahara, kuma Allah ya rayar da su. Wacce ya mutu ba a dawowa. Ba Allah ya faɗa mana Allah ya rayar da wasu ba? To wannan da kace ya dawo, shi wa faɗa ma haka nan? Ko kuwa a ɗabi'a ce irin aƙidar Shi'a ce masu ikirari na cewa kowa mutu sai ya dawo nan duniya.
Tanasukhul arwah.
Tanasukhul arwah, yan tanasukhi na rayuka, cewa in wani ya mutu wani ne ke shiga rayuwa, abin nan ne ke shiga ciki na abin nan, mutane na tasowa. Wannan ya kamata gaskiya malamai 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 tabbatar da kun dawo da hayyacin mutane game da ɗaukan mataki da hannu. Eh, rijiya ba ƙwarai. Ai shugaban su na nan Zariya ya yi magana kwanaki, na ji ma yana ƙara jaddada cewa duk wanda aka kashe nan ma za su dawo, saboda yana son saura su zo su ma a kashe su. In ya ji rauni ya yi Indiya, shi kenan, ko ba shi kenan ba? Tunan da an ka harba cikin ɗaki ba waje ba, amma ce harsashen sai da ya hudo na ido ne ya faɗo ƙasa, shi ya ɗauka an maisuwa. Amma kuma yanzu yana son a bashi dama ya je ya samu lahiya kuma. Ko kuma shi ya mai da ido ne da ya faɗo. Kai, wallahi an rena mutane Najeriya. Kaji kana ji wasu maganganu ga sunan malam, episode ake cewa, kowane episode haka ake hitowa da shi. Kuma yana ba da labari, ya ce ko da suka harbo, to mu muna cikin ɗaki, wai kai ka cikin ɗaki, me ya kai ka ɗaki? Wa ƙarya Najeriya kashi. Kuma wai mutane sai Allah eh yayi daidai, wai an yi tauhidi wurin wai.
Bai dariya yana jawabi.
Bai dariya, bai dariya. Ni ban san irin waya, wato ita dai Najeriya, Allahu akbar. Najeriya, na yarda Najeriya ita ce uwa Afirka, ƙasashen Afirka. To yanzu abin mamaki, mutanenmu na Sokoto da sun kashe wannan bawan Allah kan me? Kai mushriki, kai wasunsu ma layu gare su, ba su ma yarda da Allah ba, laya a tallabe da su. Wai su ne masoya manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wai sun ka samu wannan bawan Allah sun ka kashe shi. In wani malami na bayani sai ka ji ana comment, ko kai sauran kai kaza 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 kaza. Masu wannan magana dabbobi ne na inna na ha. Amma kai ta mamaki kuma su samu mabiya, ko da yake tun da karuwai ma na da mabiya, ai dole su samu mabiya. Wani malami yake cewa yanzu da wani zai tashi ya ce su da a wasu sai an yi imani babu Allah, ya ce zai samu mutane da dama. Na ce mai yasa mallam? Ya ce to alƙawari ne wa Allah ya sai ya cika wuta, kana iya hana Allah cika alƙawari? A inda hanyar kwata ya ce ba za ka yi in ba shi ba. Almajiri na bara ku bani don annabi ya ce a'a, kai dai a ce ba a cewa haka nan, dan Allah ake cewa, don haka annabi ya koyar. A wai sai mutum ya tashi sai ya je ya shiga cikin kitabu shifa'i da kitabu shifa'i bi huquqil Mustafa na al-Qadi Iyad rahimahullah, sai ya ɗauko su nasoshi, eh yayi gashi, to wacce ba a neman istighasa da annabi, gashi nan an ce annabi kai kaza. Annabi ga dai Annabi Musa Allah, Annabi Isa Allah na ƙoƙarin ya kure shi cikin Alqur'ani. Kai kace ma mutane ittakhizuni wa ummi ilahaini, qala subhanaka, ya ce sam sam, ai ma ya bai ma yiwa gare ni kwata kwata, sam bai koyiwa gare ni an aqula ma laysa li bihaq, in faɗi abin da dama ba ko haƙƙina ba ne ba.
Don ya nuna maka ibada ba haƙƙin Annabi Muhammad bace sallallahu alaihi wasallam, ba haƙƙin Isa ko Musa ko Ibrahim ko Nuhu, ba haƙƙinsu ba ne, haƙƙi ne na Allah shi kaɗai. Kuma wallahi na rantse da Allah, in dai kisa za a rinƙa wa mutane akan sun ce Allah ɗai ake neman gudunmuwar shi, to aiki ya same ku ya ku makasa. Don wallahi kun dai ga yankan shanu ake yi kurmi, sa nawa ake shiga da shi kurmi gari ne za su kai 30 sun ƙare. Wallahi ba ku iyawa, za ku ci gaba da kashe masu cewa lallai ba a cewa don uwa, don wane, don wane, sai dai don Allah. Za ku rinka kashe su kuma ku yi ta kashe su kuma ba ku iyawa, tun da ɗabi'a ku kisa, ku kashe ku ce ahlus sunna ne ke da ta'addanci, ahlus sunna shine ke da ta'addanci. Yanzu wannan da an ka kashe ahlus sunna ne, kuma shi ya ta'addanci, shi cewa ya sai an ba Allah haƙƙin shi. Yan annabi kake so, akwai abin da ake wa annabi. Me ake wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Ina masu imani? Ya ayyuhalladhina amanu, ku kamanta annabi da Allah, ko dai ku yi ma annabi salati. Sallu alaihi wa sallimu taslima. Sallu alaihi wa sallimu taslima. Ba a wulaƙanta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ta bashi sifar da ba ita Allah ya cancanci ya cancanta mai a bashi ba. In kai haka nan baka son annabi, baka girmama shi ba. Wallahi da zaran kana cewa ba a neman gudunmuwa wa da in ta faru wa a neman irin, to sai dai manzon Allah, ka zama mushriki, na rantse da Allah. To haka ko da shi ya dace, shi ya dace. In an ce Allah, a ce ba a bauta ma mi iyaye, ba a bauta ma malamai, ba a bauta ma annabawa, ba a bauta mala'iku, kai ko manzanni, annabawa ulul azmi, wallahi tallahi ba su isa a bauta musu ba, sai dai a bauta ma Allah. Baka wulaƙanta ma annabi ba, wallahi baka wulaƙanta, ka girmama annabawa, ka tabbatar musu da da'awar da sun kai. Na'am.
Kalmar kodi a harshen Hausa ma girmamawa ne.
Eh. Ana ko magana, saboda in ka ce ko kana nufin shi ma da ya kowa girma, to har da shi bai kai Allah ba. To amma ina.
Sheikh Saminaka, malaminmu kuma babanmu, Allah ya saka masa da alkhairi bisa wannan nasiha da ya yi mai tsada. Allah ta'ala nake roƙo ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Ko shakka babu ya kamata mu ɗau izina game da wannan nasiha da malam ya yi game da abin da ya faru a Sokoto, wanda muka yi ta kiraye-kiraye da nasihohi. Malam ya ɗora da nasa kuma da jan hankali musamman ga mutanen da suke ganin cewa iya wasu da suke zagin annabi ne kaɗai suke da laifi, alhali suna da su ma abubuwan da tamkar zagi ne wa annabi sallallahu alaihi wasallama. A karatuttuka mun yi su, mun yayyaɗa kuma game da matsaloli da suke na cikin gida. Akwai magana da na yi game da wani ɗan Fulani da yake ƙoƙarin juyar da tunanin Fulani zuwa ga Kiristanci, sai aka samu wani ya mun martani wai abin da ya kamata a yi mu riƙa yi kenan, mun koma muna ma junan mu raddi. Ya kamata mu bawa junan mu raddi, mu koma neman mutane su zo shiga addinin Musulunci. Sai na faɗa cewa ai akwai mutanen da suna addinin Musulunci amma kafircin da suke yi ya fi kafircin da wato ainihin Kiristoci suke yi. Na faɗi wannan kuma ba wanda ya isa ya musa. Magana ce wacce take ta gaskiya cewa abin da wa'innan mutanen suke yi ta kafirci wanda aka musu umarni daga cikin littafansu, illa dai wanda illa ma ahsamahullah, ba za mu musu kuɗin goro baki ɗaya ba, sai wanda kafircin shi ya bayyana da kuma bid'a shi wadda take mukaffira ta bayyana, sai mu masa hukunci da abin da ya bayyana. Nahnu nahkum bizawahir wallahu yatawalla sarair.
So saboda haka a mutanen da suke zuwa yanzu, misali wanda suka kashe wannan bawan Allah, wai sun kashe ne saboda wai kishin annabi, wanda kowa ya sani tsabagen ƙiyayya ce da sunna da zalunci da kuma ta'addanci wanda suke jingina mu da ita, wanda gashi yau su suke ɗabbaka wannan abin na ta'addanci, wanda za ka ji suna cewa wai mu Ahlus sunna mu ne muka kawo wato aƙidar ta'addanci a Najeriya, wanda babu dalili akan haka. Sai gashi yau an waye gari kafin mu fara halatta jininsu ko kuma su wato ainihin mu ko mu tabbatar da wani abu a kansu, sun fara tabbatarwa a kanmu da kuma ƙazafi da ƙage, wanda kowa ya san a cikin addininsu da aƙidarsu shine ƙage da kuma wato ainihin faɗin abin da baka faɗa ba, ko kuma su juya maka abin da ka faɗa ya koma wata manufa. Wannan ba sabon abu ba ne a tafiyar ɗariƙa, saboda an shayar da su ƙarya da munafinci da kuma ha'inci da kuma wato ainihin zamba cikin aminci. Ko shakka babu, dan ɗan ɗariƙa ya juya maka magana ka kai mamaki. Shi ma wannan bawan Allah ya faɗa magana daidai, suka juya ta suka ce ya zagi annabi. So da haka 'yan ɗariƙa ko menene, yanzu ku duba game da abin da ya shafi Sheikh wato ainihin Abdulrazak ya haifan, ya yi magana game da wani ya yi tambaya shin yana iya roƙon Allah dan albarkan annabi, sai Malam Abdulrazak ya haifan yake cewa ai annabi ba shi da albarka a hannunsa, Allah ne ke da albarka, in za ka nema albarka ka nema wajen Allah. Shikenan mutanen da suka juya suka ce Sheikh Haifan ya ce annabi bai da albarka. Zagi da cin mutunci ba wanda ba su yi ba, alhali ba haka yake nufi ba, har sai da aka kira shi jawabi mutanen nan ba su daina zagin sa ba. Haka Sheikh Jalo Jalingo ya yi wasu jawabai, suka dinga suka yanko daidai jawabin suka juya ta suka ce wa ya zagi Sayyidina Ali. Wannan ma shi ma yana daga cikin abubuwan da mutanen nan suke yi na juya maganganu wato ainihin daga wato yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, asalin kalma yadda yake yadda ka faɗa sai su juya ta su ce ga abin da kake nufi, alhali sun san abin da kake nufi ba wannan ba ne. Haka Sheikh Ja'far rahmatullahi alaihi ya taɓa magana game da auren mutu'a, ya hajji tamattu'i ba auren mutu'a ba, suka yanke maganarsa suka ce yana magana ne akan auren mutu'a ya halatta. Duk waɗannan abubuwan suna wakana a tafiyan mu kuma muna kallo kuma kowa yana saurari. Da haka ba yau ba ne yan ɗariƙa suka fara halatta jinin mu ko kuma yan ɗariƙa suka wato ainihin abubuwa wanda yake juya maganganun malaman sunna ko wani magani ko Ahlus sunna zuwa ga wata manufa domin a zage sa ko sunansa ya ɓaci a idon duniya. Haka dole sai mun ɗau mataki ta fuskan wato ainihin duk wanda ya ɗauki magana ya juya, a kar mu yadda mu haɗa a kotu, mu ɗauki mataki na shari'a domin ganin wato an mun kuɓuta da mutuncinmu da kuma wato ainihin rayukanmu. Tunda yanzu har an kai kara kai matakin da mutum zai zo ya halatta jininka kawai saboda ka ce baka neman taimakon kowa sai Allah, kuma kowannen kowa ya shiga ciki, annabawa sun shiga, mala'iku sun shiga, kowaye. Da haka mu abin da muke faɗa ko yaushe shine duk rintsi duk wahala mutum ya tsayawa wato ainihin tauhidi kuma ya mutu akan tauhidi. Saboda haka wannan bawan Allah ba hasara yayi ba, tunda har Allah ta'ala ya taimake shi ya mutu akan tauhidi, kurakuran shi da ya kuma Allah muke roƙo da Allah ya gafarta masa. Ko shakka babu kafirci da kuma zindiƙancin da ke cikin littafin Shehu Ibrahim Inyass ya fi abin da wasu kafiran suke na zagin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya fi abin da wasu suke na rena Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma wai har yau ne wayannan mutanen za su zo su halasta jinin mutum waje su juya maganarsa su ce wai ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine abin da ake cewa wai kare ya kashe ragon layya. Ko shakka babu wannan abu ba za mu bari ya sake faruwa ba, kuma za mu ci gaba da yaɗa sunna da tauhidi kamar yadda muka saba. Kuma Allah muke roƙo ya kare mana malamanmu na sunna, ya kuma ɗora su akan mizani, ya kare su, ya kuma wato ainihin tsare mana, ya tsare mana su baki ɗaya, ya kuma ɗora su akan maƙiya, ya kuma ƙara kunyata maƙiya sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ta'ala muke roƙo ya ƙara yaɗa sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama. Masha Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.